Akwai wani hadisi mai muhimmancin gaske. Domin labarin da ya zo cikin hadisin, labari ne da ya kamata kowane musulmi ya san shi. Wannan hadisin an ruwaito shi daga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar mutum 10. Sahabbai da suka ruwaito wannan hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sun kai mutum 10. Kamar yadda al-Imam Abdurrahman ibn Manda mai rasuwa a hijira ta 390 ya faɗa, shekararsa 1042 rabuwansa da duniya a yau. Ibn Manda yana cikin malaman farko waɗanda suka rubuta littafai na aqida, littafai da suke karantar da mu aqidan sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Littafin Ibn Manda ana kiransa Ar-Raddu ala al-Jahmiyya, shafi na 90. Ibn Manda yace ruwiya hadha al-hadith an asharati min as-sahaba. Wannan hadisi na Annabi sallallahu alaihi wa sallam, sahabbai da aka ruwaito daga gurin su sun kai mutum 10. Wa naqalaha anhum a'immatul buldan min ahli al-mashriq wal maghrib. Daga nan ne malamai waɗanda suke gabacin duniya da waɗanda ke yammacin duniya suka ɗauko wannan hadisi daga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin waɗannan sahabbai akwai Abdullah bin Abbas, Allah ya ƙara masa yarda shi da mahaifinsa. Akwai Mu'az bin Jabal, akwai Abu Rafi'in maula Rasulillah, akwai Abu Ubaidata bin Jarrah, akwai Abu Umama al-Bahili, sannan akwai Ummu Tufayl matar Ubay bin Ka'ab, Allah ya kara musu yarda. Ibn Manda ya ce sahabban da suka ruwaito wannan hadisi sun kai mutum 10, kuma gaskiya ne. Riwayar da ta zo cikin Al-Musnad na al-Imam Ahmad bin Hanbal, hadisi na 3482. Da riwayar da ta zo cikin Sunan Tirmidhi, al-Imam Tirmidhi ya kawo wannan hadisi wanda ke da muhimmanci, yana Sunan Tirmidhi kitabu tafsir al-Qur'an, babun wa min surati Sad. Akwai wurin da al-Imam Tirmidhi ya ware saboda fassara ayoyin Al-Qur'ani, fassaran da aka samu daga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Al-Imam Ahmad bin Hanbal da al-Imam Tirmidhi sun ruwaito hadisin Mu'az ibn Jabal. Mu'az ibn Jabal yana cikin waɗannan sahabbai na Annabi sallallahu alaihi wasallam mutane 10 waɗanda suka ruwaito wannan hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu'az ibn Jabal ya ce, "Ihtubisa Rasulullahi anna zata gadatin an salati subhi." Akwai wata rana da sahabbai sun haɗu a masallacin Annabi. Sahabbai sun taho sallar asubahi, masallaci ya cika, ana jiran Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito ya bada sallah. Sai aka samu jinkiri. Mu'az ibn Jabal ya ce an samu jinkiri wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam bai fito sallan nan da wuri ba. Hatta kidna na tara a ainihin shams. Gari ya kusa wayewa, rana har ma ta kusa fitowa. Sahabbai ga sunan zaune cikin masallacin manzo, suna jira kuma shi Annabi sallallahu alaihi wasallam bai samu damar fitowa. Mu'az ibn Jabal ya ce fa kharaja sari'an, muna zaune sai ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito da sauri daga cikin gida. Fa suwiba bis salati. Ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito sai aka tada iqamar sallah. Domin yanda Bilal yake yi kenan, Bilal baya tada iqama sai ya hangi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito daga gidansa. Wannan ita ce sunnar Manzon Allah. A lokacin da aka tada iqamar sallah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taho ya bada sallah. Wa tajawwaza fi salatihi, sai manzon Allah ya takaita sallar, bai yi ta da tsawo yanda ya saba ba, domin lokacin ta ya kusa fita. Wannan dalili yasa malamai suke cewa idan mutum ya yi jinkirin sallah ya zamanto zai yi shi a ƙarshen lokaci.
To yayi ƙoƙari ya gama sallan kafin lokacin ya fita, shi ya fi dace. Wannan bai taɓa aukuwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba sai wannan karo. Falamma sallama da'a bi sauti, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi sallama, an gama sallah kenan, sai manzon Allah yayi kira da muryarsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ala masafikum kama antum, ku zauna a sahunku kamar yadda kuka yi sallah, kar wani ya tashi. Don haka sahabbai kowa sai ya zauna a inda aka yi sallah, a wurin da ya tsaya a sahu inda aka gama sallah yana zaune. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kada kowa ya tashi, kowa ya zauna. Kaga babu wanda zai tashi. Kuma dama gashi an ga wani abin da ya faru wanda ba a taɓa ganin irinsa ba. An yi kiran sallah, jama'a sun haɗu masallaci, gashi manzon Allah ya samu jinkirin fitowa. Saboda haka ana gama sallar, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kowa ya zauna a sahunsa. Don haka jama'a suna sauraron menene bayanin da manzon Allah zai. Sun man fatala ilaina, lokacin da manzon Allah ya ce kowa ya zauna a gurin da ya sallah, bai riga ya jiyo ba. Sai da ya faɗa kowa yana zaune, sannan sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya jiyo ya dubi sahabbansa. Sun maƙala, manzon Allah ya ce, amma inni sa'uhaddisukum ma habasani ankum alghadata. Zan ba ku labarin abin da ya sa ban fito da wuri ba, abin da ya tsare ni a cikin gida, abin da ya sa aka samu jinkirin fitowa. Zan ba ku labari. Domin idan Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ba da labari ba, idan manzon Allah bai yi bayani ba, daga wannan lokaci kuma ya tabbata sunnar Manzon Allah. Saboda jama'a an yi musu umarni su yi koyi da Annabi. Inda a ce Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi bayani ba, to daga wannan lokaci sallar asubahi za ta koma lokacin da manzon Allah ya yi ta. Shi yasa manzon Allah ya ce kada kowa ya tashi, kowa ya zauna. Saboda zai yi bayani, akwai dalilin da yasa aka yi jinkirin sallah a yau. Kada ku ɗauka sallar an mai da ita a yanzu lokacin da muka yi sallah a yanzu ne, a'a, akwai dalilin da yasa ban fito da wuri ba. Manzon Allah ya ce kowa ya zauna saboda zan yi wannan bayani. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Manzon Allah ya ce kuntu min al-layl. Labarin da nake so in ba ku shi, cikin dare na tashi saboda qiyamul layl. Saboda nafila cikin dare ga manzon Allah wajibi ne. Yin nafila mu gare mu wato sunna ce, amma nafila cikin dare ga manzon Allah farilla ce. Saboda umarni ne Allah maɗaukaki ya bashi, wa min al-layli fatahajjat bihi nafilatan laka. In da dare yayi to ka tashi kai nafila. Fatahajjat bihi nafilatan laka, aka ce wannan ƙari ne na hukunci gare ka, ba wai ana nufin nafila ce gare ka ba, la, ma'anar nafila a nan ma'ana ce ta harshe na Larabci. Wato in dare yayi ka tashi kai sallah, wannan sallah ƙarin hukunci ne a gare ka banda mabiyan. Manzon Allah ya ce na tashi cikin dare na yi alwala, bayan na gama alwala wa sallaitu ma qaddara li, sai na yi nafilin da Allah ya kaddara zai yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana bayanin nan ga sahabbai duk suna zaune. Na yi alwala, na yi nafilu na dare gwargwadon abin da Allah ya nufa zan yi, ma qaddara li. Wannan yasa malamai suka ce sallar dare ba ta da iyaka, wato ba ta da mafi ƙarancin abin da za ka yi. Idan mutum ya yi nafila raka'a biyu ya yi qiyamul layl, wanda ya ƙara raka'a biyu akan nasa ya yi qiyamul layl. Da a ce akwai wani adadi da ya zama dole sai an kai gare shi, babu shakka da manzon Allah ya, amma sai ya ce fatawabba'tu wa sallaitu ma qaddara. Na tashi na yi alwala, na yi sallar da Allah ya kaddara zan yi ta. Ina gama sallar nan fana'astu, sai gangadi ya kama ni fi salati. A ƙarshen sallah kafin manzon Allah ya sallama sai gangadi ya kama shi. Fana'astu fastasqaltu, sai na ji nauyi, jikina yayi nauyi. Me ake nufi? Alamar wahayi ya sauko ga manzon Allah. Lokacin da na ji jikina yayi nauyi, fa iza ana bi rabbi tabaraka wa ta'ala, sai ga ni ga Allah mai albarka da ɗaukaka. Sai ga ni nan ina ganin Allah mai albarka da ɗaukaka fi ahsani sura. Manzon Allah ya ce masahabbai, Na ga Allah a sura mafi kyau. Na ga Allah Tabaraka wa ta'ala mahalicci na a sura mafi kyau. Me yasa ya ce a sura mafi kyau? Saboda ka'ida ce. Shi Allah subhanahu wa ta'ala ba a jingina muni gare shi. Allah ba a jingina muni gare shi, sai zama kamar manzon Allah yayi matashiya ne ga sahabbai. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce fa iza ana bi rabbi tabaraka wa ta'ala fi ahsani sura, sai ga ni ga Allah mahalicci na, na ga Allah mahalicci na a sura mafi kyau. To amma yanzu a nan, shin Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ga Allah ne da idanunsa ko a mafarki ne? Wannan shine abin da masana hadisi suka yi magana akai. Kamar misali akwai Ibn Abdul Barri, yana daga cikin manyan masana hadisi da aka yi a tarihin musulunci, Allah madaukake ya masa rahama, mai littafin At-Tamhid sharhin Muwatta. In ka duba mujallal na 24 shafi na 322, Ibn Abdul Barri ya ce qawluhu fil hadith, Annabi sallallahu alaihi wa sallam da ya ce masahabbai ra'aytu rabbi, na ga mahalicci na, ma'anahu inda ahli ilmi fi manamihi. Abinda malamai suke ma'ana suke fassara wannan magana ta manzon Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga Allah ne a cikin mafarkinsa, saboda shi da kansa ya faɗa a ƙarshen sallata sai gyangyaɗi ya kama, wato kamar bacci ya same shi. Sai dai kuma baccin annabawa ai wahayi ne, baccin annabawa wahayi ne. Don haka annabin Allah don ya tashi daga bacci bai sake alwala. Kar ka ɗauka ko sallarsa ta ɓaci ai saboda gyangyaɗi ya same shi, la. Annabi sallallahu alaihi wa sallam da kansa ya ce gyangyaɗi ya same ni a ƙarshen sallah, jiki na yayi nauyi, kawai sai ga Allah subhanahu wa ta'ala, wato ina ganin sa, na ga Allah maɗaukaki a sura mafi kyau. Al-Imam al-Mubarakfuri mai sharhin Tuhfatul Ahwazi, wato sharhin Sunan Tirmidhi, a mujallar na 8 shafi na 84, ya ce a zahiru duk fassarar da malamai suka yi game da wannan hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam, suna cewa zahiri bayanin Annabi sallallahu alaihi wasallam arrajihu annahu kana fil manami. Mafi rinjaye na bayanin da masana hadisi suka yi akan wannan hadisi sun ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga Allah ne a cikin mafarki, ba wai kiri-kiri ne da idanunsa ba, saboda aiki da kansa ya faɗa, tunda yana gaya masa habbai ne abin da yasa bai taho sallah akan lokaci ba, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa ala taqdiri kaun zalika fil yaqظa, to ko da za a kaddara cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallam ba a mafarki ya ga Allah maɗaukaki a wannan hadisi kamar yadda ya bayani ba, mazhaba ta salafu salih, magabatan ƙwarai, malamai na sunna waɗanda ke riko da fahimtar sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, suna cewa idan aka samu wani hadisi wanda ke magana game da wata siffa ta Allah subhanahu wa ta'ala, imraruhu kama ja'a min ghairi takyif. Idan aka ce an ga Allah subhanahu wa ta'ala, to baka tambayan yaya surarsa, la, baka da iko. Sai ka ƙyale abin da manzon Allah ya faɗa gaskiya ne. Wa ma yantiqu anil hawa. Duk abin da manzon Allah ya faɗa gaskiya ne. An manzon Allah bai faɗin magana ta saurayi. Ba a kamanta wata sura ta Allah, a wata siffa ta Allah subhanahu wa ta'ala, ba a ma tambayar yaya siffanta take. Sannan ba daidai ba ne ka ƙaryata idan aka ce Allah Maɗaukaki yana da wata siffa, ba daidai ba ne ka ƙaryata, saboda ƙaryata maganar yana zama ƙaryata ayar Alƙur'ani ko maganar manzon Allah. Duk abin da manzon Allah ya faɗa wajibi ne musulmi mai imani ya tabbatar da wannan abin. Bi ma'ana al-imanu bihi min ghairi ta'wili lahu wasukutu anhu. Kai imani da bayanin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi game da Allah Tabaraka wa ta'ala, abin da duk manzon Allah ya faɗa game da wata siffa ta Allah ka gaskanta, babu ruwanka da ƙoƙarin tawili, saboda ba yadda za a yi ka san haƙiƙanin ma'anar abin da manzon Allah ya faɗa game da Allah subhanahu wa ta'ala. Bi anna Allah ta'ala laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Babu abin da ake kamanta Allah da shi. Amma idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ga wata siffa ta Allah, sai mu karɓa, mu yadda, mu gaskanta. Wanda ita ce mazhabar as-salafu salih, wa huwa al-muta'ayyan wala hajata ila ta'wil. Ba ma buƙatar tawilin abin da Annabi ya faɗa game da wata siffa ta Allah maɗaukaki. Haka nan al-Imam Abu al-Hasan ibn Ali al-Barbahari Al-Imam al-Barbahari shi ma yana cikin malaman sunna na zamanin farko, ya rasu a hijira ta 329, wato shekara 1108 da suka wuce. Yana da littafin da ake kira Sharh Sunna, littafi muhimmi wanda ke bayanin matsayin sahabbai da salafu salih magabata game da aqida, matsayin aqida ta Ahlus sunna. Ai ka duba mas'ala ta 29, ya ce wa kullu ma sami'ta min al-athari shay'an mimma lam yablughu aqluka, duk abin da labari ya iso gare ka wanda hankalinka bai kai ya iya ɗaukan ma'anar shi ba, in dai aka ce annabi ne ya faɗa. Kamar misali wannan hadisi, al-Imam al-Barbahari ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ra'aitu rabbi, na ga mahalicci na fi ahsani sura, na ga mahalicci na a sura mafi kyau. Sai ya ce wa ashbahu hadhihi al-ahadith fa alayka bit-taslimi, wajibi ne ka miƙa wuya ga abin da manzon Allah ya faɗa, wa tasdiqi wa tafwidi, ka gaskanta abin da manzon Allah ya faɗa, ka jingina sanin haƙiƙanin ma'anarsa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Wajibi ne ka yarda ba tare da ka fassara wata siffa ta Allah maɗaukaki wacce ta zo cikin bayanin manzon Allah ba, saboda imani da duk abin da manzon Allah ya faɗa wajibi ne. Wajibi ne musulmi ya gaskanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka ma Ibn Rajab al-Hanbali ya rasu a hijira ta 795, shekara sa 642 rabuwansa da duniya. Akwai tafsirin da yayi game da wannan hadisi. Yace wa amma wasfun nabiyyi li rabbih azza wa jalla bima wasafahu bihi, annabi sallallahu alaihi wasallam ya siffanta Allah cikin bayanin da ya zo cikin wannan hadisi. Yace wa tasdiqu bihi kama wasafa Allah azza wa jalla bihi nafsuhu, kamar yanda Allah Tabaraka wa ta'ala idan ya siffanta kansa da wata siffa cikin Alqur'ani, wajibi ne musulmi ya gaskanta, ma'a nafi tamsili anhu, ba tare da an yi misali ba. Domin idan aka ce Allah yana da wata siffa sai ka gaskanta, kar ka misilta. Wa man ushkila alaihi fahm shay'in min zalika washtabaha alaihi, idan fahimtar abu ya gagara game da wata siffa ta Allah maɗaukaki, sai ka jingina ta ga Allah. Allah maɗaukaki yayi yabo ga mutanen da suke mai da ilimi gare shi, saboda shi ilimin da Allah maɗaukaki ya ba mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ilimin da Allah ya ba mu manzon Allah, ilimi ne kashi biyu, wanda shine ilimin da ya zo cikin Alqur'ani, shine ilimin da ya zo a sunnoninsa, ilimi ne kashi biyu. Ilimi kashi guda Allah maɗaukaki yayi bayanin sa daki daki ga manzon Allah, kuma annabi ya isar da wannan bayani gare mu. Ilimi kashi guda a dunkule Allah ya ba da shi ga annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda haka manzon Allah bai yi bayani akan wannan ilimin ba. Don haka in ka dubi Alkur'ani zaka samu ilimi kashi biyu ne, akwai dunkulallen ilimi, akwai warwararren ilimi. Akwai ilimin da an riga an yi bayanin sa filla filla, akwai ilimin da kuma Allah ya bar shi a dunkule don shi ne masaninsa. Don haka sai Allah maɗaukaki ya ba mu misali a suratu Ali Imran aya ta 7, ya ce huwa allazi anzala alayka alkitab.
Huwa allazi anzala alayka alkitab minhu ayatun muhkamatun hunna ummul kitab wa ukhra mutashabihat. Fa amma alladhina fi qulubihim zayghun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha'a al-fitnati wa ibtigha'a ta'wilihi wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah. والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب.
Huwa allazi anzala ala aw huwa allazi anzala alayka alkitab, Allah shine wanda ya saukar da littafi gare ka ya kai Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Minhu ayatun muhkamatun. Daga ilimin Alqur'ani akwai ayoyin da ya zama an yi bayanin su filla filla, su ake kira al-ayatul muhkamat. Hukunci da ya zo cikin Alqur'ani ga bayanin sa filla filla. Kunna ummul kitab.
Wannan shine mafi yawan ilimin da ke cikin Alqur'ani. Mafi yawan ilimi da yake cikin Alqur'ani akwai bayaninsa, in dai ka nema za ka samu. Wa ukharu mutashabihat. Nau'i na biyu na ilimin da Allah ya sa cikin Alqur'ani yana da rikitarwa. Me yasa? Saboda Allah bai yi bayaninsa ba. Fa amma allazina fi qulubihim zayg, mutanen da a zukatansu akwai mummunar manufa, waɗanda ya zama a zukatansu akwai mummunar manufa, zaka samu ba wai wancan ilimi kashi na farko wanda bayaninsa yana nan filla filla ba shi suke nema ba. La, wani ilimi suke nema? Ilimin da Allah bai yi bayani a kansa ba a cikin Alkur'ani. Yasa ya ce fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtiga alfitnata wa ibtiga ta'wili. Suna neman fitina domin suna ƙoƙarin neman fassarar wannan ilimin. Sai Allah ya ce suna wahal da kansu ne, don kuwa wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah. Babu mai sanin fassarar abin da Allah ya dunkule sai shi Allah. Don haka idan Allah ya dunkule wani bayani, babu wanda ya isa maka bayani akai sai dai Allah. Don haka yasa Allah maɗaukaki ya ce warasikhuna fil ilmi, waɗanda suka yi zurfi ga ilimi, waɗanda suke da sanin tauhidi, abin da suke cewa yaquluna amanna bihi kullum min indi rabbina. Mu mun yi imani da Alqur'ani gaba ɗayansa, da gefen da ya zo da bayani filla filla, da gefen da ya zo da magana a dunkule babu bayani, duka mun yadda daga wajen Allah ne. Wa ma yazakkaru illa ulul albab. Kullum min inda rabbina. Wannan shine abin da ya kamata ga musulmi. Idan ka ji wata magana daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, maganar da babu bayani a kanta, to kar ka matsa sai ka sani. A dama ilimin guda biyu Allah ya ba mu. Akwai ilimi da ya zo da bayani daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai ilimin da bai zo da bayani daga manzon Allah ba. Haka Allah ya bar wannan ilimi a dunkule. Don haka yasa gaba sai Allah ya saukar da addu'a da ya kamata mu koya, da ya ce mana:
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب.
Rabbana la tuzigh qulubana, ya Allah kada ka karkatar da zukatanmu, ba'da idh hadaitana, bayan ka shiryar da mu, bayan ka zama musulmi mai imani da Allah, kana imani da manzanninsa, kana imani da littafan Allah, ka yi imani da mala'iku, duk abin da aka ce a yi imani da shi ka yarda, to kar ka yarda da wani abin da zai raba ka da wannan imani. Kana roƙon Allah ya taimake ka, ka tabbata akan wannan imani har zuwa mutuwa. Duk mutumin da ya zo maka da alama ta wato ilimi na rikitarwa, to maza ka kaurace masa. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. Idan aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi bayani ga sahabbansa, ya ce na ga Allah mahalicci na a sura mafi kyau, sai ka ce na gaskanta maganar manzon Allah. Allah yana da sura, na'am, saboda manzon Allah ya faɗa. Haka ne ko? Warasikhuna fil ilmi yaquluna amanna bihi kullun min indi rabbina. Idan aka ce maka ga abin da manzon Allah ya faɗa, ya ga Allah a cikin sura mafi kyau, sai ka ce na gaskanta manzon Allah. Allah yana da sura, kuma sura tana da kyau. Yaya sura take? A an hana mu, saboda Allah ya ce laisa kamislihi shay. Ba a misalin Allah da komai. Amma tun da annabi ya ce Allah yana da sura, to ba zan ta manzon Allah ba. Lalle Allah yana da sura. Bare ma ya zo cikin hadisai da dama. Akwai riwayar Abu Huraira wanda tana Sahihul Bukhari, Kitabur Riqaq, babu sirati jisru jahannam, hadisi na 6204. Kuma akwai hadisin Abu Sa'id al-Khudri, shi ma al-Imam al-Bukhari ya rawaito shi a Kitabut Tauhid, kuma al-Imam Muslim ya kawo shi a Kitabut Iman, yana Kitabul Iman, babu ma'rifati tariqir ru'ya, hadisin 267. Lallai an samu hadisai ingantattu daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan cewa Allah maɗaukaki yana da sura, amma ba mu san yadda surar take ba, tunda babu bayani, dole ne mu gaskanta maganar manzon Allah. To Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ci gaba da bayani ga sahabbai bayan an gama sallar asubahi, yana gaya musu abin da yasa aka samu jinkirin fitowarsa zuwa ga sallah. Faqala, lokacin da na ga Allah subhanahu wataala In ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah madaukake ya ce, ya Muhammad. Kuntu, sai nace, labbaika ya Rabb, ina amsa maka ya mahalicci na, in ji manzon Allah. Allah ya kira shi ya Muhammad, sai manzon Allah ya ce, labbaika ya Rabb, ina amsa kiranka ya Allah. Kala, sai Allah ya masa tambaya, fi ma yahtasimul mala'ul a'la, ka gaya min mala'iku na kusa da Allah waɗanda suka fi kowa ɗaukaka akan wani abu ne suke muhawara, ba ni labari, in ji Allah Maɗaukaki ga manzon Allah. Allah ya ce wa annabi, ka bani labari, shin akan me mala'iku, don mala'ikun su ma hawa-hawa ne, mala'iku suna da marati, ba daraja su guda bace. Mala'ikun da suke sama da dukkan wani mala'ika, mala'ikun da ya zamanto suke kusa da Allah, waɗannan su ake kira al-mala'ul a'la, mala'ikun da suka fi kusa da Allah subhanahu wa ta'ala. Allah yake tambayan annabi sallallahu alaihi wasallam, ga yamin abin da waɗannan manyan mala'iku suke muhawara. Lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi tambayan nan ga annabi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce musahabai, Allah ya min tambaya, kuntu sai na ce, la adri ya rab, ban sani ba ya Allah, ban san abin da waɗannan manyan mala'iku suke muhawara a kai ba. Qala ha salasa, Allah ya sake cewa, ya Muhammad, na ce, labbaika ya rab, ina amsa kiranka ya Allah. Yace ka gaya min fima yaqtasimul mala'ul a'la, shin akan wani abu ne manyan mala'iku na kusa da ni waɗanda suka fi ɗaukaka akan me suke muhawara? Allah ya sake tambayar ga manzon Allah. Allah ya ji amsar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bashi, amma duk da haka Allah ya sake wannan tambaya gare shi. Kullu sai na ce, ya Rabb, la adri, ban sani ba. Allah ya sake tambaya ta uku, ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, fima yaktasimu al-mala'ul a'la, ka bani labarin abin da manyan mala'iku na kusa da ni suke muhawara akai. Lokacin da na ba da amsa, ana cewa shi da kansa manzon Allah ya ce qala ha salasan, sau uku Allah yake min wannan tambaya, ina ba shi amsa iri guda. Sai manzon Allah ya ce fara'aituhu, fara'aituhu, ni na ga Allah, wa ba'a kaffahu baina kaffai ya baina katifayya, Allah maɗaukaki na gan shi ya dora tafin hannunsa a tsakanin kafaduna. In ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na ga Allah, ya ce fara'aituhu wa ba'a kaffahu baina katifayya, na ga Allah ya dora tafin hannunsa a tsakanin kafaduna. Manzon Allah ya ce hatta wajadtu barda anamilihi, sai da na ji sanyin yatsunsa. Shin za mu kare ta maganar manzon Allah? والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا. Mun yadda da abin da manzon Allah ya faɗa, amma ba mu tambayar yaya tafin hannun Allah yake, ba mu neman sanin yaya sanyi, don manzon Allah ya ce lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya ɗora tafin hannunsa a tsakanin kafaɗuna, sai na ji sanyi na yatsunsa, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Baina sadiyai, wannan sanyi na ji shi a tsakanin kuma, wato a ainihin tsakanin haƙarƙari na. Ya saka hannunsa yana nufin ta baya, shi kuma manzon Allah ya ji sanyin ta gabansa. Fatajalla li kullu shay'in, magana ta kare. Manzon Allah ya ce kowane abu sai ilimin sa ya bayyana gare ni. Nan take wa araftu, sai na samu ilimi. A wata riwaya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fatajalla li ma baina samai wal ardi, nan take sai ilimin duk wani abin da ke tsakanin sama da ƙasa ya kuranye gare ni. Duk wani ilimin da ke tsakanin sama da ƙasa nan take sai ya bayyana gare ni. A wata riwaya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma bainal mashriq, ilimin duk abin da ke tsakanin mafitar rana sai ya bayyana gare ni. A wasu riwayoyi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa alimtu ma fis sama'i wal ardi, nan take na samu ilimin duk abin da ke cikin sama da ƙasa.
Malamai suke cewa wannan ilimi da Allah ya ba mu Annabi sallallahu alaihi wasallam ba abin mamaki ba ne. A tsakanin kiftawar ido Allah yana baka ilimin da babu ɗan adam da ya samu. A kiftawar ido Allah yana maka wannan kyauta. Yau ai Allah ya ba mu misali ma da Annabi Adam alaihi salam a suratul Baqara daga aya ta 30 ka karanta mana wa iz qala rabbuka lil mala'ikati.
وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة. قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك. قال إني أعلم ما لا تعلمون.
Wannan ya faru farkon halittar Annabi Adam alaihi salam. Wa iz qala rabbuka lil mala'ikati, wannan yana suratul Baqara. Allah ne ya ce wa mala'iku, kaga wannan tun kafin a halicci Annabi Adam kenan ko? Inni ja'ilun fil ardi khalifa. Kafin mutane su zauna duniya kenan, Allah ya ma mala'iku wannan bayani, zan saka halifa a doron ƙasa. Kalu sai mala'iku suka ce, a taj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima, yanzu Allah zaka saka wanda zai yi tabarna a doron ƙasa yayi ta zubar da jini, wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Ga mu muna tasbihinka, muna zikiri, muna ɗaukaka ka, ba ma saba maka, sannan zaka kawo mai barna ka dora akan doron ƙasa. Kala sai Allah madaukake ya ce, inni a'lamu ma la ta'lamuna, ni na san abin da ba ku sani ba. To me ya faru a gaba?
وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين.
Kun ga wannan aya ita kadai ta tabbatar mana ikon Allah, babu ɗan adam da ke iya suranta girmansa. Wa allama Adam al-asma'a kullaha, nan take Allah ya karantar da Annabi Adam ilimi na sunayen duk wani abu. Allah madaukake karantar da Annabi Adam, kaga a kiftawar ido kenan. Allah ya sanar da Annabi Adam ilimin gaba ɗaya, sun ma'arabahum alal mala'ika, sannan ya bijiro waɗannan abubuwa ga mala'iku, fa qala sai ya ce musu anbi'uni bi asma'i haula. Sai yanzu ina so ku bani labarin sunayen waɗannan abubuwa. Allah ya ce wa mala'iku, ina so ku gaya min. Qalu subhanaka la ilma lana.
قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم.
Lokacin da Allah Maɗaukaki ya yi tambaya ga mala'iku ya ce, ku bani labarin sunayen waɗannan abubuwa, sai mala'iku suka ce, subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana. Sarki ya tabbata gare ka ya Allah. Ai, mu ba mu da ilimi sai abin da ka sanar da mu. Ba mu da ilimi. Ba mu san komai ba sai abin da ka sanar da mu. Innaka antal alimul Hakim, lalle kai ne masani, kai ne mai hikima, duk abin da ka halitta akwai hikima ciki, kana da ilimi. Magana ce wato suka yi wanda suke ganin kamar a tunaninsu, shi kuma sai Allah ya gwada musu ai ya san abin da ba sani ba. Kamar kai ne kake ba da shawara ga wani misali babban mutum. Mala'iku suke to yanzu Allah ka ce nan take sai suka gane kuskuren su, kaga har ma suke cewa innaka wato antal alimul Hakim, Allah kai ne masani, Allah kai ne mai hikima. Wato abin da suke nufi, mun gane kuranmu ya Allah, mun riga mun gane. Baka ba da shawara ga Allah, wane kai? Wane kai ka ba mu Allah shawara? Ai idan Allah ya ce zai yi, to ka daina ma tunanin akwai kuskure abin, babu shi. Ke sa nan take Allah ya ba mu Annabi Adam ilimi, ya ce ku gaya min wannan, suka ce ai na, ai ilimi dama kai ke ba da, baka ba mu ba. Nan take suka gane kuskuren, suka ce Allah kai ne masani, Allah kai ne mai hikima. Me Allah maɗaukaki ya ce?
قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون.
Kala sai Allah madaukake ce ya Adam, annabi Adam ya ce labbaika ya Rabb, an bi'hum bi asma'ihim, ba ni labarin sunayen mu ji. Kaga Allah ya bashi ilimi a kiftawar ido, ba ni labarin sunayen bi asma'ihim. Don haka yasa wasu malaman tafsiri ke cewa hatta mala'ikun, mala'ika Jibril sai da annabi ya ce kai sunanka Jibril, ya ce au ashe suna na Jibrilu ma, kaga shi bai ma san sunan shi. Don cewar Allah madaukake an bi'hum bi asma'ihim, wannan lamiri ne mai hankali wanda yana gwada har da mala'ikun su kansu ba su ma san sunayensu ba. Annabi Adam sai gashi yana faɗa filla filla, kaga mutumin da mu muka tara kasan da aka kwaba, oh ashe ma ban san suna, kaga fa shi ke ga min yanzu. Falamma anba'ahum bi asma'ihim, lokacin da annabi Adam ya ba su labarin sunayensu, kala sai Allah madaukake ce alam aqul lakum, ashe ban gaya muku ba, inni a'lamu ghaibas samawati wal ard, na san abin da ya faku a sammai da ƙasa, wa a'lamu ma tubduna wa ma kuntum taktumun, kuma na san abin da ma kuka bayyana da wanda ma kuka ɓoye, wanda ma kuka ɓoye na sani. Allah yake gaya musu. Kaga wannan ya gwada cewa Allah madaukake yana da ikon ya ba da ilimin sa gabawa a nan take a cikin kiftawar ido. Don haka idan aka ce maka ga hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda manzon Allah yake cewa Allah ya karantar da ni ilimin abin da ke tsakanin sama da ƙasa, wallahi kar ka kare ta, maganar gaskiya ce. Manzon Allah ya ce Allah ya karantar da ni ilimin abin da ke tsakanin sama da ƙasa. Wata riwaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ilimin dukkan komai. Yalla dai masana hadisi suna cewa abin da manzon Allah yake nufi, Allah maɗaukaki ya bashi ilimin amsar da zai bayar ga wannan tambaya da ya masa, ya bashi wannan ilimi a kai. Shi kansa Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya kawo wannan gaba yana wa sahabbai bayani, sai ya ba su misali da Annabi Ibrahim alaihi salam. Ai ba shi kadai ba ne ba. A suratul an'am aya ta 75 Allah madaukake ya ce wa kadhalika nuri Ibrahim malakutu samawati.
وكذلك نري إبراهيم ملكوت السماوات والأرض وليكون من الموقنين.
Kaga bayan Annabi Adam alaihi salam ga kuma Annabi Ibrahim, ga kuma Annabi Ibrahim alaihi salam. Allah maɗaukaki ya ce wa kadhalika nuri Ibrahima malakutas samawati wal ard, haka nan muka nuna ma Annabi Ibrahim mulkin Allah da ke sammai da ƙasa. Allah ya sanar da Annabi Ibrahim ilimin taurari, ya sanar da shi ilimin wato sararin samaniya. Me yasa Allah ya sanar da shi? Li yakuna minal muqinin, saboda Annabi Ibrahim ya kasance cikin masu yaƙini, masu ƙarfin imani game da Allah subhanahu wataala. Allah maɗaukaki ya faɗi haka, manzon Allah ya karanta wannan aya. Wato yana gaya masa sahabbai a masallaci, kar ku yi mamaki don na ce muku Allah ya sanar da ni ilimin kaza da kaza. Ga Annabi Ibrahim ma abin da Allah ya nuna mishi. A lokaci guda Allah ya nuna ma Annabi Ibrahim ikon Allah da ke sararin samaniya game da halittar taurari. Allah ya nuna ma Annabi Ibrahim alaihi salam lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ɗora hannunsa a tsakanin kafaɗunsa. Manzon Allah ya ce, sai Allah ya sake min tambayan da ya min a da. Ya Muhammad, kultu sai na ce, labbaika ya Rabb, ina amsa kiranka ya Allah. Sai Allah ya ce, fi ma yaqtasimul mala'ul a'la. Menene mala'ikun nan mafi ɗaukaka, menene mala'ikun nan waɗanda suka fi kusa da ni akan ne suke muhawara? Ka bani amsa. Nan take sai manzon Allah ya ce akan abu biyu ne ya Allah. Kaga an gama, har ilimi ya samu.
Ilimi ya.
Kun ga in Allah ya ga dama ba sai an yi abin da aka yi kafin manzo zai samu ilimin ba.
Allah.
Amma abin da ya sa Allah ya mara haka saboda ya nuna karamarsa ga manzon Allah. Wanda masana hadisi suna cewa dalilin da ya sa ai Allah ya san annabi bai san amsar ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sani.
Amma yayi tambaya ya maimaita sau uku, sannan sai ya ɗora hannunsa a tsakanin kafaɗin manzon Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fatajalla li ilmu kulli shay, sai ga ilimin komai ya kudanye gare ni na gani. Sannan sai Allah ya sake tambaya, wato hikimar haka a nuna ma annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu daraja a wajen Allah maɗaukaki. Allah ya bashi ilimi, ilimin da bai bi hannun mala'ika ba, daga tsakaninsa sai shi manzon Allah. Domin ilimin wahayi mala'ika ke kawo shi ga annabi sallallahu alaihi wasallam, amma wannan tsakanin Allah ne da manzonsa. Don haka wata karama ce mai girman gaske. Menene mala'iku suke muhawara akai ya Muhammad? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce abubuwa guda biyu ne ya kai Allah. Na ɗaya, al-kaffaratu. Mala'iku suna muhawara akan abubuwan da mutane sukan aikata ba su roƙe ka gafara ba, amma sai ka gafarta musu. Wanda shi ake kira al-kaffara. Ka san idan kai laifi kace Allah ka gafarta min, wannan ana kira shi istighfari. Kai laifi kace Allah ka gafarta min, Allah zai gafarta maka. To gatar da musulmi ya samu ta wuce nan, ba ma sai ka ce Allah ka gafarta min ba, akwai wani aiki na bonus wanda Allah maɗaukaki ya sanya, da zaran kayi Allah zai gafarta maka ko baka nema ba. To wannan ba karamar daraja bace musulmai suka samu a wajen Allah. Wannan yasa mala'iku suke muhawara suna tambayar juna game da darajar al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ya Allah, mala'iku suna muhawara ne akan abubuwan da suke a dalilin su ake kankare laifi ga mabiyana. Sai Allah ya sake tambayan ga manzon Allah ya ce, ma hunna, ba ni labarin su mana ya kai Muhammadu. Ka gaya min menene musulmi zai aikata bai nemi Allah gafara ba amma Allah zai gafarta mishi. Baka ce Allah ka gafarta min ba amma Allah zai maka gafara. Ka san wannan ba karamar gata bace. Baka ma sani ba, saboda ka aikata wani abu sai gashi ka samu gafaran Allah subhanahu wataala. Manzo Allah ya ce akan kafara ne, kaga ya ba da amsar a dunkule ko? Sai Allah ya ce a'a, sai ka gaya mai filla filla, ya Muhammad menene waɗannan abubuwa ka gaya min? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce daga cikin waɗannan abubuwa akwai mashiyul aqdami ila jama'ati. Idan sawu ya taka zuwa ga sallar jam'i, kana gafarta ma bawa ko da bai nemi gafaranka ba. Mutum ya taka da kafafunsa ya tafi sallar jam'i, kar ma ya ce Allah ka gafarta min, Allah yana gafarta mishi. Wanda shi ake kira kafara. Akwai wasu lafuzza na wannan hadisi waɗanda suka zo a riwaya ta al-Imam Ahmad cikin al-Musnad, haka nan al-Imam Tirmidhi ya kawo, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa al-mashyu alal aqdami ila al-jumu'ati, takawa da sawunka zuwa ga sallar juma'a. Kaga ba ka hau abin hawa ba, la, ka tafi da kafarka daga gida har masallacin juma'a, ka taka da sawunka daga gida har masallaci saboda sallar jam'i. Riwaya ta zo kashi biyu, akwai riwaya da ke nuna cewa sallar jam'i, akwai riwaya da take nuna cewa wato sallah ta juma'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce na biyun su aljulusu fil masajidi ba'da salawati. Bayan an gama sallah sai mutum ya zauna a masallaci yana zikirin Allah. Idan aka gama sallah ka zauna masallaci, share ma laifi ake baka ma sani ba. Kana zaune ana nan ana ta gogewa, ku share wancan, ku share, in ka kaɗe rigan ka kashi ta ya ce to ku tsaya mana, ya gama zaman kuma. Sai ka lura da abin da mutanen mu suke. Wani mutumin ana gama sallama yanda ka san ana zaburarsa, wuf zai tashi ya bar masallaci. Zaman ka a masallaci bayan an gama sallah ba karamar falala bace. Ka yi zikirin Allah, zikirin Allah da kake a wannan lokaci, kuma ko da baka aikata komai, zaman da kai kur a dalilinsa Allah madaukake yana gafarta ma laifi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Allah subhanahu wa ta'ala na ukun su shine isbabul wudu'i fil makruhati. A wata riwaya ya ce makarihi, isbabul wudu'i fil makruhati, mutum ya cika alwala a lokacin da rai bai son taba ruwa. Lokacin sanyi mutane ba su son taba ruwa. Da yawa akwai wanda ma ke tambaya ko shin ina iya taimama saboda sanyin nan. Manzon Allah ya ce kayi alwala a lokacin da ranka bai son taba ruwa.
To Allah zai ce tunda mutumin nan ya iya daurewa ya taɓa ruwan nan saboda ya bauta min, ku share masa waɗancan laifuka. Yaji Annabi sallallahu alaihi wasallam. To ya kawo nan sai kuma Allah maɗaukaki ya ce masa qala summa fi manaji, ka bani amsa akan abu ɗaya wanda mala'iku suke muhawara akai, shine kafara, abin da mutum zai aikata a gafarta masa laifi bai ma nemi gafaran Allah ba. To ai ba shikenan ba. Menene kuma mala'iku suke muhawara akai? Qultu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masahabbai, na ba mu Allah amsa fi darajati, mala'iku suna muhawara akan abin da ke ɗaukaka darajar mutum a cikin aljanna bai ma roƙi Allah ba. Baka roƙi Allah ba, amma saboda kana wasu abubuwa sai Allah ya ce ku cire shi daga aljanna ta 3 zuwa 4. Idan ya kai ku cire 4 sai ta 10. Ana kai baka nemi Allah ba, amma baka nemi Allah ya daga darajar ka ba, amma Allah yana ta daga darajar ka a gidan aljanna saboda wasu ayyuka da kake baka ma sani ba. Wato waɗannan abubuwa mala'iku suna ganin ba ƙaramar karama ce ga al'ummar manzon Allah ba, ba ƙaramin daraja ba ne musulmai suka samu wajen Allah. Ka aikata wani abu a dalilinsa Allah ya gafarta maka, ka aikata wani abu a dalilinsa Allah ya ɗaga darajarka. Sai Allah Maɗaukaki ce ga yamin su menene mutum zai aikata inda yana cikin mabiyanka, idan ya aikata wannan abin za a ɗaga darajarsa bai ma sani ba. Sai manzon Allah ya ce na farkon su shine it'amu ta'am. Haka kawai mutum ya sa a girka abinci ya tara talakawa ya ce ku yi ta ci. Akwai wanda zaka ga ya mai da shi ɗabi'arsa, akwai wanda na sani duk sati sai ya girka abinci ya raba mu talakawa, akwai wanda ke wata-wata, wani a shekara. It'amu ta'am yana da falalan gaske a sunnar Manzon Allah. To bare kuma a ce ma watan Ramadan ne, kaga mutum wanda shi ake kira iftaru sa'im, wanda zaka shirya abinci ne saboda mai azumi ya ci. Wanda shi ne abu na farko. Allah ya ce sai ne manzon Allah ya ce na biyu linul kalam, mutumin da zai riƙa faɗin magana mai daɗi, bai faɗin magana da take ɓata ran mutane, sai mai daɗaɗa rayukan mutane. Manzon Allah ya ce duk mutumin da zai faɗi magana mai daɗi, maganar da za ta kwantar da hankalin wani, wannan mutumin ana ɗaga darajarsa a aljanna shi bai ma sani ba. Ashe ba gwaninta ba ne ka zama mai tsiwa, ban san yadda kuke kiran shi a mai ya mai ba. Mutum ya zama mai tsiwa, mutum ya zamanto mai musguna wa mutane, mai kaifin harshe, ba gwaninta ba ne. Ka zama mutum mai faɗan magana mai daɗi, duk sa'ilin da kalma ta fito daga bakinka kana samun riba a kanta ko kana samun hasara a kanta. Ma yalfizu min qawlin
ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد.
Allah madaukake ce babu wani lafazi da mutum zai faɗa a rayuwarsa face dama can akwai mala'ika yana jira. Jira yake ka gama faɗan maganar ya rubuta an gama. Kar mu ɗauka ita rayuwar nan ita kenan, la wallahi duk abin da muke ana rubuta su, ranar hisabi yana zuwa. Allah ka samu iya riko da sunnar manzonka. Allah madaukake ya ce to na ji, sai kuma me? Manzon Allah ya ce was salatu bil laili wan nasu niyam. Mutum ya tashi cikin dare yana sallah lokacin da mutane ke bacci, Allah maɗaukaki yana sa ana daga darajarsa a gidan aljanna. To ya gama ba da amsa. Dama abubuwa biyu ne mala'iku suke muhawara a kai, na farkon su al-kaffaratu, na biyun su raf'ud darajati. Al-kaffara shine abin da musulmi zai aikata a dalilin sa Allah ya gafarta masa laifi. Raf'ud darajati abin da musulmi zai aikata a dalilin sa Allah ya daga martabarsa. To tunda an gama, ya gama ba da amsa, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce to ya Muhammad sal, ka roke ni. Duk wanda ya samu irin wannan dama bai kamata a rabu da ni ba tare da an roke ni ba, saboda ni mai bayarwa. Roke ni in baka, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala ga annabinsa. Ka roƙe ni ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wanda shine malamai suke cewa in ka lura da yadda sunna ta karantar, ana son ƙarshen abu a gabatar da addu'a. Shi yasa a sallah aka fi so ka yi addu'ar ka kafin ka yi sallama, domin da zarar ka yi sallama ka gama sallah, amma kafin ka yi sallama to ka yi addu'a.
Saboda ƙarshen ganawarka da Allah subhanahu wata'ala ke. An taho ƙarshen ganawar Allah da manzo, sai Allah maɗaukaki ya ce, ya Muhammad, ka roki bukatarka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a riwaya ta biyu ya ce Allah maɗaukaki da kansa ya ce, to bari koya maka addu'ar da tafi dacewa. Allah da kansa ya koyar ma Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan addu'a. Ka riƙa cewa Allahumma inni as'aluka fi'lal khairati wa tarkal munkarati wa hubbal masakini wa an taghfira li wa tarhamani wa idza aradta fitnata qaumin fatawaffani ghayra maftun. Kuma bai tsaya haka ba. Ka riƙa cewa as'aluka hubbaka wa hubba man yuhibbuka wa hubba amalin yuqarribuni ila hubbika. Kaga Allah da kansa ya koyar da addu'an nan ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ya isa ka gane muhimmancin wannan addu'a. Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka koyi addu'an nan ka riƙa yi. Yana faɗa Allah madaukakin manzon Allah yayi wannan addu'a. Allahumma inni as'aluka fi'lal khairati, ya Allah ina roƙonka ka bani damar aikata alkhairi. Domin wallahi alkhairi da kake gani sai Allah ya baka iko, baka iya Baka iya sai da ikon Allah.
Allahu akbar.
Amma zuciyar tana so, zaka yi cewa ina ma ina da kaza in yi kaza har ka mutu baka yi ba, saboda Allah bai baka dama ba. Sai Allah ya baka dama kamar zaka kafin zaka iya aikata wani alkhairi. To ka roki Allah ya baka wannan dama. As'aluka fi'lal khairati wa tarkal munkarati. Allah ina roƙonka ka bani ikon barin mummunan aiki, domin idan Allah bai ga dama ba baka iya bari. Idan mutum yana aikata wani abu mara kyau ya riƙe wannan addu'a, ana fatan Allah zai raba shi. Saboda addu'an Allah da kansa ya koyar da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah ina roƙonka aikata alkhairi da barin munanan ayyuka wa hubbal masakini da son talakawa wa an taghfira li wa tarhamani, ka gafarta min, ina roƙonka ka yi min rahama. Wa idza aradta fitnata qaumi, idan kayi nufin zaka jefa fitina ga wata jama'a, ina roƙonka ya Allah ka tawaffani ghayra maftun, ka amshi raina ba tare da na samu fitina cikin aqidata ba. Domin fitina mafi muni ita ce fitina da za ta raba mutum da imani a ƙarshen rayuwarsa. Wannan addu'a Allah ya koyar da ita ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace kuma ka riƙa cewa as'aluka hubbaka, Allah ina roƙonka ka bani son ka a zuciyata. Allah ka sa min son ka a zuciyata. Ba shikenan ba, wa hubba man yuhibbuka, ka sa min son masoyinka, domin son masoyi imani. Ba karamar musiba ba ne a samu mutane suna da kiyayya ma juna alhali suna musulmai. Mutane suna musulmai a samu suna kin juna, ba ƙaramin musiba ba. Son masoyin Allah wallahi ibada ce. Allah yake ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka riƙa roƙona in baka so na, sannan in baka son masoyina, wa hubba amalin yuqarribu ila hubbika, in baka son aikin da zai matsa da bawa har ma ya kai ga samun son Allah subhanahu wa ta'ala. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya iso ƙarshen wannan fa hadisin Mu'az dan Jabal ne ya ba da labari. Mu'az ibn Jabal sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mu'az ibn Jabal ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya musu irin ganawa yadda ta kasance tsakaninsa da Allah subhanahu wa ta'ala har ma an zo ƙarshe sai manzon Allah ya ce masahabbai da suke zaune a masallacin, innaha haqqun, abin da na gaya muku gaskiya ne wallahi. Fadrusuha, saboda haka ku riƙa darasin wannan hadisi. Manzon Allah ya ce summa ta'allamu, ku koyi abin da na faɗa muku cikin hadisin nan. Annabi ke gaya masa habbansa, kaga ashe akwai buƙatar mu riƙa bitar wannan hadisi saboda muhimmancinsa. Mu koyi abin da ya zo cikin wannan hadisi in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai riwaya ta al-Imam Tirmidhi wanda Abdullah bin Abbas ya kawo game da abin da ya auku, wanda shi Annabi sallallahu alaihi wasallam Abdullah bin Abbas ya ce atani lailata rabbi, a riwaya ta Abdullah bin Abbas ke.
Allah mahalicci na ya zo gare ni a daren yau fi ahsani sura, a sura mafi kyau. Don haka yasa Abdullah bin Abbas ya ce, wanda ya rawaito hadisin ya ce, ahsibuhu qala fil manami, ina tamani Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a cikin mafarki, saboda cewa Allah ya zo masa, manzon Allah ya ce a cikin mafarki. Wa qala, sai ya ce, ya Muhammad, hal tadri fima yaqtasimu al-mala'u al-a'la? Ya kai Muhammad, ko ka san abin da mala'iku mafi ɗaukaka abin da suke muhawara akai? Qultu, sai nace, la, ban sani ba ya Allah. Wa wada'a yadahu baina katifai, sai Allah madaukake ya dora hannunsa a tsakanin kafaduna, hatta wajadtu bardaha baina sadiyai, har sai da na ji sanyin hannunsa a tsakanin wato ainihin haƙarƙarina. Kala, sai ya ce fi nahari, a wata riwaya ya ce na ji sanyin hannun Allah Tabaraka wa ta'ala wato a ainihin tsakiyar kirjina, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya zo riwayar Abdullah bin Abbas. Fa'alimtu ma fis samawati wa ma fil ardi. Kaga hadisin Abdullah bin Abbas, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masahabbai, sai na samu ilimin duk abin da ke cikin sammai da ƙasa. Sun makala, sannan sai Allah maɗaukaki ya ce, ya Muhammad, hal tadri bima yaqtasimu al-mala'u al-a'la? Ko ka san abin da manyan mala'ikun da suke muhawara? Ya zama hadisin Abdullah bin Abbas yana kama da hadisin Mu'az ibn Jabal, yana kama da hadisin Mu'az ibn Jabal, inda aka samu bambanci a hadisin Abdullah bin Abbas, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gama ba da amsa, sai Allah maɗaukaki ya ce, sadaqta, ka faɗi gaskiya ya kai Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa man fa'ala zalika asha bi khairin wa mata bi khairin. Kaji abin da Allah ya faɗa, ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk mutumin da ke abubuwan nan da ka ƙirga na kafara da abubuwan da ke sa mutum ya samu ɗaukakan daraja, duk mutumin da ya riƙe su, Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan mutumin zai rayu tare da alkhairi kuma zai mutu mutuwa ta alkhairi. Wa kana min khati'atihi, kuma ranar da mutum ya mutu, ka yaumi waladatu ummuhu, mutum yana mutuwa zai tashi ne a lahira kamar wanda ya rasu a ranar da aka haife shi. Kuma hadisin ya inganta. Wannan ya zo cikin hadisin Abdullah bin Abbas. Duk mutumin da ya riƙe abubuwan nan, in ji Allah ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, abubuwa guda biyu da manzon Allah ya ba da amsa ga Allah, al-kaffaratu wa raf'ud darajati. Duk wanda ya riƙe su, Allah ya ce, man fa'ala zalika asha bi khairin wa mata bi khairin. Duk mutumin da ke aikata wannan zai yi rayuwa cikin alkhairi kuma zai rasu a cikin alkhairi, sannan ranar da zai mutu zai zama kamar ya mutu ranar da aka haife shi. Don haka zai tashi a lahira babu sauran laifi, ba shi da sauran laifi. Wannan dalilin yasa mala'iku suke muhawara, saboda garaɓasa ta kai iyaka. Garaɓasa ce mai girman gaske, yana da wuya ka samu garaɓasa irin wannan. Bare ma Allah Maɗaukaki ya riga ya faɗa mana a cikin suratul Nahl aya ta 97, man amila salihan min zakarin aw unsa.
من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون.
Man amila salihan min zakarin aw unsa. Allah maɗaukaki ya faɗa cikin Alƙur'ani, duk wanda ya aiki na ƙwarai, namiji ko mace ba bambanci. Man amila salihan, duk wanda ya yi aikin ƙwarai, min zakarin aw unsa, namiji ko mace, wa huwa mu'min, in dai yana da imani, Allah madaukake ce to mun yi alkawari, falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Allah ya ce na yi alkawari zan ba shi rayuwa mai daɗi, rayuwa mai kyau. Duk mutumin da ya yi imani, ya yi aikin ƙwarai, to na yi alkawari zan ba shi rayuwa mai nagarta, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Ashe abin da ke sa rayuwar mu ta lalace, mu shiga wahala, mu shiga fitina, sabon Allah ne. Da zaran mun koma ga sunnar Manzon Allah, Wallahi za mu yi rayuwa ta ƙwarai. Abu ne wanda Allah ya faɗa da kansa cikin Alƙur'ani. Man amila salihan min zakarin aw unsa wa huwa mu'min. Don sharadin karɓan aiki sai da imani. Duk wanda ya aikin ƙwarai, namiji ko mace, in dai yana da imani, to Allah ya yi alkawari, falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, za mu bashi rayuwa mai daɗi, sannan a lahira fa wala najziyannahum ajrahum bi ahsan ma kanu ya'malu, za mu saka musu ladan aiki sakayyar da take zama mafi kyau fiye da aikin da mutum ya aikata. Wato kai kanka ka san ladan da aka baka ba daidai aikinka ba ne, ya fi ƙarfin aikinka, amma Allah ya baka ne saboda rahamarsa. Don haka idan aka ce maka ga wani aiki da mutum zai yi, idan ya aikata wannan abin, wallahi an hutar da kai ma zuwa ka tara malamai aikamin addu'a ga yanke an hutar da kai. Kana son ka samu rayuwa mai nagarta, ga abin da manzon Allah ya faɗa. Duk wanda ya riƙe waɗannan abubuwa, Allah Maɗaukaki ya ce asha bi khairin wa mata bi khairin. Duk wanda ya aikata waɗannan abubuwa zai yi rayuwa cikin alkhairi kuma zai mutu a cikin alkhairi. Sannan a lahira Allah Maɗaukaki zai tada shi kamar wanda ya rasu a ranar da mahaifiyarsa ta haife shi. Don haka ba shi ma da laifi, saboda ba a rubuta laifi ga yaro sai ya kai balaga. To amma mutum ya rasu a ranar ma ka yaumi waladatu ummuhu, kamar ranar da mahaifiyarsa ta haife shi, kaga ya gwada cewa ranar ba shi da wani laifi. Kamar mutum ne an haife shi ranar sai ya mutu, yaushe za a ce yana da laifi? Ba shi da wani laifi. Wannan yasa malamai ke cewa idan mutum yaronsa ya rasu yana ƙarami, baka cewa Allah ya ji kanshi, a'a, sai dai ka ce Allah ya ƙara nauyin sikelin ka a dalilin wannan yaro da ka rasa, dan bai ma yi laifi ba. Idan mutum yana son rayuwa mai nagarta, ya koma ga Alkur'ani da sunnar Manzon Allah, wallahi zai tarar da amsa gaba ɗaya. Allah maɗaukaki yayi bayani. Saboda haka hadisin Abdullah ibn Abbas, sai Allah maɗaukaki ya ce, ya Muhammad, qul idza sallaita. Wannan addu'a da na koya maka ka riƙa yin ta in kayi sallah. Kaga har an gaya mana ma wurin da za mu ringa wannan addu'a. Amma a riwaya ta Abdullah bin Abbas, sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan kayi sallah kafin kai sallama, yi ƙoƙari ka riƙe wannan addu'a kana yin ta. Allahumma inni as'aluka fi'lal khairati wa tarkal munkarati wa hubbal masakini wa idza aradta bi ibadika fitnatan faqbidni ilayka ghayra maftun. Wannan riwaya ce ta Abdullah bin Abbas. Akwai addu'ar da ta zo cikin hadisin Abu Umama al-Bahili. Ita kuma wannan riwaya Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa Allahumma inni as'aluka amalan hasanati wa tarka sayyi'ati wa hubbal masakini wa maghfiratan wa an tatuba alayya wa idza aradta biqaumin fitna fanajjini ghayra maftun. Saboda haka sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masahabbai a riwaya ta Abu Umama al-Bahili, bayan ya gama ba su labari yadda ganawa ta kasance tsakaninsa da Allah subhanahu wata'ala, manzo Allah ya ce masahabbai, fa wallazi nafsi biyadihi, ina muku rantsuwa da wanda raina ke hannunsa, inna hunna lahaqqun, wallahi maganganun da na gaya muku gaskiya ne. Wannan yasa hadisin yake da kima a wajen malamai, saboda ko da Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya rantsuwa ba, sahabbai ba su shakkan maganar manzon Allah. Duk abin da manzon Allah ya faɗa sahabbai suna ɗauka. Amma idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haɗa maganarsa da rantsuwa, to yana kwaɗaitar da mutane ne su zabura wajen riko da wannan abin da ya faɗa musu, saboda alkhairi ne mai yawa a cikinsa. Da wannan hadisi da muka karanta zuwa nan, kamar yadda masana suka yi magana, hadisi ne da sahabbai sun kai 10 waɗanda suka ruwaito shi. Kuma inda za ka bi tarihi na masana hadisi, za ka tarar da cewa manyan masana hadisi sun kai kusan 20 a tarihin musulunci waɗanda sun tabbatar da ingancin wannan hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani malamin yana cewa hadisin ingantacce ne, wani malamin yana cewa hadisin yana da kyau. Mafi yawa na masana hadisi suna inganta wannan hadisi. Kamar misali al-Imam Ahmad bin Hanbal, kowa ya san shi a wajen fage na ilimin hadisi, ya inganta wannan hadisi. Akwai al-Imam Tirmidhi, in ka duba sunan Tirmidhi, al-Imam Tirmidhi da ya kawo hadisin, bayan ya gama bayanin hadisin sai ya ce wasa'altu Muhammad ibn Isma'il al-Bukhari, Na tambayi malami na, inji al-Imam Tirmidhi, na tambayi malami na game da wannan hadisi. Waye malamin al-Imam Tirmidhi? Shine al-Imam al-Bukhari. Al-Imam al-Bukhari shine malamin al-Imam Tirmidhi. Al-Imam Tirmidhi ya ce na tambayi malami na game da wannan hadisi, shine al-Imam al-Bukhari, an hadha al-hadith faqala li huwa hadithun hasanun sahih. Na tambayi malami na, shine al-Imam al-Bukhari, game da wannan hadisi. Malami na al-Imam al-Bukhari ya ce hadisin nan yana da kyau, isnadin wato isnadin sa ya inganta. Haka yayi magana. Akwai littafin al-Imam Tirmidhi da ake kira Al-Ilalul Kabir. Al-Ilalul Kabir yana shafin 356, nan ma ya tabbatar da cewa al-Imam Bukhari ya inganta wannan hadisi. Kaga al-Imam Ahmad, al-Imam Tirmidhi, al-Imam Bukhari, akwai al-Imam Ibn Abdul Barri, shine mai sharhin al-Muwatta, mai littafin At-Tamhid. In ka duba mujallal na 24 shafin 322, yayi magana akan wannan hadisi. Domin al-Imam Malik, in ka duba littafin Muwatta, wannan addu'a da muka karanta, al-Imam Malik ya ruwaito wannan hadisin shi ma. Al-Imam Malik ya ruwaito hadisin nan cikin littafin Muwatta, don haka Ibn Abdul Barri yake sharhin hadisin, yake wa huwa hadithun hasanun rawahu thiqatu, hadisi ne ingantacce wanda amintattun malamai suka ruwaito shi. Bayan yayi magana game da ilimin da aka samu cikin wannan hadisi, akwai al-Imam al-Baghawi wanda ya rasu a hijira ta 516, yana da littafi da ake kira Sharh Sunna, shi ma yana cikin masana hadisi na zamanin farko. A littafin sa mujallal na 4 shafin 38. Akwai Ibn Taymiyyah, yana da littafi da ake kira Talbisul Jahmiyya, a mujallal na 7 shafi na 209, ya ce fa hadhihi riwayatu yusaddiqu ba'daha ba'dha. In ka tattaro hadisai da aka samu, duka riwaya da suka zo da bayani game da ganawar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi da Allah, a tara riwayoyin wuri guda, ya ce zaka samu babu wata riwaya da take kare ta wata. Zaka samu hadisi ne wato wanda ya tabbata. Akwai al-Imam Abubakar ibn al-Arabi mai littafin Ahkamul Qur'an, mai rasuwa a hijira ta 543, yana da littafi Ahkamul Qur'an wanda a cikin sa yayi magana a suratul Sad, yayi magana game da waɗannan hadisai da aka ruwaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yana mujallal na 4 shafi na 73. Hadisin babu shakka ya inganta, yana Mukhtasarul Uluwi hadisin 119, Takrijul Bilal hadisin 200 388, akwai hadisin Sahihu Targhib hadisin 408, yana Sahihu Sunan Tirmidhi hadisi na 3233, yana Silsilatu Sahiha hadisi na 3169, yana Sahihul Jami'i Sagir hadisi na 49. Kada ma ka wahal da kanka, wannan hadisi ya inganta daga manzon Allah. Da yasa muka ce hadisin yana da muhimmanci? Saboda bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gama bayani ga sahabbai, manzon Allah ya ce musu fa ta'allamuhunna, ku koyi ilimin da suka zo cikin waɗannan hadisi, wannan hadisi abin da na karantar da ku a labarin nan, ku yi riko da shi. Fa wallazi nafsi biyadihi, ina muku rantsuwa da wanda raina ke hannunsa, innahunna alhaqq, lalle abubuwan da na gaya muku ɗin nan gaskiya ne. A wata riwaya ya ce innaha haqqun fatursuha summa ta'allamuha. Waɗannan bayanai da na gabatar da shi gare ku gaskiya ne, saboda haka ku yi ƙoƙari ku riƙe. Don haka yasa masana hadisi suke ƙoƙarin sharhin hadisin nan, su yi ƙoƙarin ciro ilimin da ke cikinsa, domin umarni Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi. Manzon Allah ya ce na rantse muku da Allah gaskiya ne, ku yi riko da abubuwan da suka zo cikin wannan hadisi. Jin haka sai Ibn Rajab al-Hanbali, wanda ya rasu a hijira ta 795, ya rubuta sharhi mai tsawo game da wannan hadisi wanda ake kiransa al-Ikhtiyarul Ula fi sharhi hadisi ikhtisam al-mala'i al-a'la. Yana akwai wasu waɗanda suka rubuta shi a matsayin tafsir surati Sad, duk da cewa hadisin ba shi da alaka da tafsirin surati Sad, kamar yadda al-Imam Ibn Kathir ya faɗa a tafsirinsa. In ka dubi sharhin Ibn Kathir, ya yi magana akan hadisin game da ikhtisamul mala'ul a'la, ya bambanta da bayanin al-mala'ul a'la da ya zo a cikin suratu Sad. Amma Ibn Rajab, akwai malaman da suka ɗauki wannan a matsayin fassarar ita wannan sura.
Wato wannan hadisin, saboda haka sai ya sharhi mai tsawo akai saboda fa'idoji da suke cikin sa. To da farko dai an ce min lokacin da zan yi takaitacce ne, yanzu ne muka gama karanta hadisi. Manzon Allah ya ce mana mu yi darasin abin da ke cikin hadisin nan. To idan za mu yi darasin abin da ke cikin hadisin nan, billahi al'azimu za mu kwana. Ibn Rajab ya rubuta littafi musamman a kai, saboda manzon Allah ya yi umarni sai da ya rantse da Allah, na rantse muku da wanda raina ke hannunsa, wannan abu da na faɗa muku gaskiya ne. Sannan kuma ya mana umarni mu yi darasin ilimin da ya zo cikin hadisin nan. Don haka duk wani malami da zai magana akan ilimin hadisin yana ba da shi ne a taƙaice. Illa dai za mu duba misali na farko, mene ilimi na farko da muke samu a kai? Na farko yana nuna mana cewa mala'iku ba ma wasu ba na kusa da Allah subhanahu wa ta'ala har ma suna muhawara da juna. To amma wannan muhawara ba jayayya bace irin ta ‘yan adam, inda za ka zauna ana kace na ce ba irin wannan jayayyar bace, muhawara ce. Muhawara abin da yasa aka kira ta muhawara saboda ya taraja'una alqawla fil a'mal allati tuqarribu bani adam ila Allah azza wa jalla. Suna muhawara ne game da cewar waɗannan ayyuka ne mutane ke yi. Wato mala'iku suna magana game da suna magana tsakaninsu, kuma manyan mala'iku in ji Allah subhanahu wa ta'ala, su ake kira al-mala'ul a'la, su suke muhawara kai mabiyan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wanne yasa suke samun wannan gata gara ba sa irin wannan? Shine sai Allah ya tambaya annabi ya ce kai ku ka san ma abin da ke faruwa? Ga fa na kusa da ni fa irin muhawarar da suke saboda gara basa da ka samu. Manzo Allah sai ya gaya mana saboda mu san darajar da muke da ita a wajen Allah. Ashe hadisin nan yana tabbatar da darajar mabiyar manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Kuma suna yin haka saboda duba kimar da musulmai suka samu. Wato wannan ba sabon abu ba ne. Alƙur'ani ya riga ya tabbatar mana irin soyayyar da mala'iku suke da shi ga mabiyan manzon Allah. Mala'iku suna da tsananin son duk mutumin da ke bin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ai a suratu Ghafir, ai Allah ya ba mu labari a farkon sura. Me Allah ya ce? Alladhina yahmiluna al-arsha.
الذين يحملون العرش ومن حوله يسبحون بحمد ربهم ويؤمنون به ويستغفرون للذين آمنوا ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك وقهم عذاب الجحيم.
Alladhina yahmiluna al-arsha wa man hawlahu. Ku ji fa yadda Allah ke magana saboda ya tabbatar da kimar da muke da ita a wajensa. Allazina yahmiluna al-arsha, mala'iku da suke ɗaukan al'arshi, kaga su ne al-mala'ul a'la. Mala'iku waɗanda suke ɗaukan al'arshi wa man haulahu, da mala'ikun da suke kewaye da al'arshi, yusabbihuna bihamdi rabbihim, da farko dai suna zikirin Allah. Waɗannan mala'iku suna bautan Allah, wa yu'minuna bihi, suna imani da Allah subhanahu wa ta'ala. Wanda shine matakin farko. Allah yana tabbatar mana na kusa da shi babu wata halittar banza, la, duk wanda ke kusa da shi yana bautansa, saboda ka san darajar ɗan adam ita ce bauta ma Allah. Bai yiwuwa ka samu daraja wajen Allah alhali kuma baka bautan shi. Idan aka ce wane masoyin Allah ne, to ya kamata a samu kafi kowa riko da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce mala'iku da suke kusa da shi, da farko ya ce waɗannan mala'iku suna zikiri, suna yi ma Allah godiya, suna tsarkake Allah subhanahu wata'ala, suna imani da Allah. Wanda shine wanda ka sani, kar ka ɗauka akwai na banza kusa da Allah, la. To sannan sai ya ce wa yastaghfiruna lillazina amanu, waɗannan mala'iku suna neman gafaran Allah ga masu imani waɗanda suka bi manzon Allah. Akwai soyayya da ta wuce wannan? Mala'ika da ke ɗaukan al'arshi Yana addu'a, yana nema mana gafaran Allah, ba mu ma san shi ba, saboda baka taba ganin wannan mala'ikan ba. Kuma Allah ya ba mu labarin ga ma irin addu'a da suke: Rabbana, ya Allah, wasu ita kullu shay'in rahmatan wa ilma, rahamarka ta yalwaci komi, iliminka ya yalwaci komi. Ko da mu waɗancan mutane ba su san mu ba, ba mu san su ba, kai ka san su. Amma tunda masu imani ne, muna roƙonka faghfir lillazina tabu wa taba'u sabilaka, ka gafarta ma waɗanda suka tuba bayan sun taɓa laifi, ka gafarta ma waɗanda suka bi tafarkinka, waɗanda suka yarda da annabinka sallallahu alaihi wasallam. Waqihim azabar jahim, ka kare su daga shiga azabar wuta. Addu'ar bata tsaya haka ba, mai Allah maɗaukaki ya ce?
ربنا وأدخلهم جنات عدن التي وعدتهم ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم إنك أنت العزيز الحكيم.
Mala'iku suke cewa rabbana, ya Allah, wa adkhilhum jannati adnin allati wa'adtahum, ya Allah ka shigar da mabiyan annabi sallallahu alaihi wasallam gidajen aljanna waɗanda kai musu alkawari za ka ba su. Allah muna roƙonka ka ba su, ka ba su ya Allah. Kuma addu'ar da mala'ika yake yi, abin mamaki, ya fi son kama akan son da kake ma kanka. Kaga kai kana son kanka aiko, amma mala'ika ya fi ka son ka kamar yadda kai kake son kanka. Don bari baka misali, mutum nawa ne zai yi addu'a ya ce Allah ka gafarta min, Allah ka gafarta ma iyayena, Allah ka gafarta wa matana, Allah ka gafarta ma ‘'ya'yana, Allah ka gafarta ma dangina. Wa ke haɗa wannan a cikin addu'a? Sau da yawa akan manta su, sau da yawa sai an tuna shi, oh Allah ya ji kan kakanmu, kaga sai da ya tuna. Amma shi mala'ika addu'ar da yake yana cewa Allah ka gafarta musu wa man salaha min aba'ihim wa azwajihim wa zurriyyatihim. Ba wai mabiyan manzon Allah kawai ba, duk mutumin da ya zama mutumin ƙwarai ne cikin iyaye, dan ba a yi makafiri addu'a. Amma idan aka samu cikin iyayen mutum akwai musulmai na ƙwarai, Allah shi ma ka gafarta mishi. Matansu, matan musulmai, su ma Allah ka gafarta musu. Ƴaƴansu, su ma Allah ka gafarta musu. Wannan fa duk addu'ar mala'iku ne, manyan mala'iku. Innaka antal azizul Hakim, lalle kai mabuwayi ne, babu abin da ya gagare ka, Allah kai mai hikima ne. Addu'ar bata tsaya haka ba dai, har yanzu Allah maɗaukaki ya ce
وقهم السيئات ومن تق السيئات يومئذ فقد رحمته وذلك هو الفوز العظيم.
Waqihim sayyi'ati, suna cewa Allah ka tsare su daga sharrin ƙananan laifi, saboda jama'a da yawa sukan yi sakaci game da ƙananan laifi. Kana ganin abu ne babu damuwa, in aka tara shi sai halaka. Allah ka kare musulmai daga laifuka, sai bayan ka gafarta musu ka hana su aikata laifi din. Wa man taqi sayyi'ati, wanda ka kare shi daga aikata laifi, yawma idin arana faqad rahimtahu, lallai Allah ka masa rahama. Wa zalika huwa al-fawz al-azim, wannan shine rabo mai girma. Tambaya ita ce, me yasa mala'iku suke mana addu'a? Mutane ba su ma san mala'ikun ba, suna can, suna da nisa, manyan mala'iku na kusa da Allah, me yasa suke mana addu'a? Hadisai sun zo da yawa daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan hadisai suna tabbatar mana shi Allah Maɗaukaki ya wajabta musu ne son mu. Don zaka ce me yasa mala'iku suke mana addu'a? Gashi Allah ya faɗa cikin Alƙur'ani, gashi manzon Allah ya faɗa cikin hadisai, me yasa mala'iku suke mana addu'a? Amsar ita ce son mu wajibi ne. Mala'ika wajibi ne ya so masoyin Allah. Akwai hadisin da ya zo cikin Sahihul Bukhari, yana Kitabut Tauhid, babu kalamin Rabbi ma'a Jibril, yana Sahihu Muslim. Al-Imam Muslim ma saboda ya nuna darajar hadisin ya ce babun idza ahabba Allahu abdan habbabahu ila ibadihi, sunan babin kenan. Idan Allah yana son bawa, to Allah yana tilasta son wannan bawa ga bayinsa da ƙwarai.
Yana Kitabul Birri, hadisi na 2637, hadisin Abu Hurairah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna Allah idza ahabba abdan, idan Allah yana son wani mutum, da aya Jibril, da farko yana Jibril yana kiran mala'ika Jibril. Allah zai kira mala'ika Jibril, fa qala, sai ce, inni uhibbu fulan, inni uhibbu fulan, ya ka Jibril, ina son wani, fa ahibbahu, don haka kai ma ka so shi. Kaga umarni ya zo. Allah ya ce ma Jibril, ina son wani, don haka kai ma ka so shi. Tunda Allah ya ma Jibril umarni, kaga ya zama wajibi. Don haka dole mala'ika Jibrilu ya so masoyin Allah. Fa yuhibbuhu Jibril, manzon Allah ya ce don haka sai mala'ika Jibril ya so wannan mutumi. Summa yunadi fis sama'i, sannan mala'ika Jibril ya kira ga su mala'iku da suke sama, zai yi sanarwa, zai ce musu, inna Allah yuhibbu fulana, Allah yana son wani, fa ahibbuhu, kuma ku so shi. Kaga su ma an wajabta musu ko? Ashe son mu ya zama dole gare su, ba ma mala'ika Jibril kadai ba. Manzo Allah ya ce fa yuhibbuhu Ahlus sama, saboda haka duk wata halittar Allah da take sama, idan dai Allah yana son wani a nan ƙasa, a nan doron ƙasa, to duk wata halittar Allah da take sararin samaniya tana son wannan mutum. Duk wata halitta da take sama. Qala annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, summa yuba'u lahu al-qabul fil ard, sannan sai Allah ya saukar wa mutanen duniya su karɓe shi. Anan Allah ba zai tilasta ba saboda dan adam, to amma Allah zai tilasta zukatan bayi ne, zai tilasta zukatan mutanen ƙwarai. Zaka ji kana son masoyin Allah, haka kawai zaka ji kana son masoyin Allah. Wannan alamar kana son masoyin Allah ya nuna cewa kai ma kana da imani, domin mutumin banza bai samu haka. Wa idza abgaba abdan, manzon Allah ya ce to kamar yanda idan Allah yana son bawa yake haka, to haka kuma idan Allah bai son bawa, Allah ka sa ba mu ba ne. Idan Allah bai son wani bawa haka yake yi, zai kira mala'ika Jibril ya ce masa, inni ubghidu fulanan fa abghidu, ba ni son wani, don haka kai ma kar ka so shi. Allah ka tsare. Haka nan mala'ika Jibril zai kira waɗannan mala'iku ya sanar da su kuma ya ba su wannan umarni daga Allah subhanahu wata'ala. Kun ga wannan babu shakka darasi ne. Shi yasa Allah yake tambayan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Muhammad, ka san abin da waɗannan manyan mala'iku suke muhawara akai? Saboda son mu dole ga mala'ika. Tunda son mu dole ne ga mala'ika, ya zama sun damu da al'amarin mu. Kamar yadda ka san mutum ne idan ya damu da harkar ƙasa, to da gari ya waye zai riƙa neman jaridu. Mala'ika ya damu da al'amarin musulmi, saboda haka yana duba sha'aninsa, yana roƙa masa Allah, yana taimaka mishi. Haka wannan babu shakka darasi ne da wannan hadisi yake karantar da mu. Abu na biyu shine hadisin yana nuna mana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ba da labarin mafarki ga sahabbansa. Bare ma mafarki na annabawa nau'i ne na wahayi, kamar yadda Ibn Rajab yayi magana akai. Hadisin Mu'az bin Jabal dalilun ala anna man ra'a ru'ya yasurruhu fa innahu yaqussuha ala ashabihi. Wannan ya nuna cewa idan kayi mafarki mai kyau, to ya kamata ka sanar da masoya. Manzon Allah yayi mafarki mai kyau, mafarki ne mai daɗi, saboda haka sai yake gaya masa habbansa, yana gaya masa ga abin da na gani cikin wannan mafarki. Amma mafarki mai kyau ne kadai ake faɗa har ma a nemi bayani. Mafarki idan mara kyau ne ba a yin haka, saboda hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallam sun zo da yawa waɗanda suke magana game da fassarar mafarki. Sau da yawa ma, kamar yadda zo cikin hadisin Samura bin Jundub, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, idza kana nabiyyu idza salla salatan aqbala alaina bi wajhihi fa qala man ra'a minkum al-layla ru'ya. Sau da yawa bayan gama sallar asubahi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan dubi sahabbai ya ce, waye yayi mafarki a cikin ku, saboda zan fassara. Kaga ya nuna cewar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da damar a fassara mafarki, amma idan mafarkin yana da kyau. Idan mafarki ba shi da kyau fa, manzon Allah ya hana, ya ce kar ka ba ma kowa labari, illa dai idan mutum ya yi mafarki mara kyau, abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shar'anta shine mutum ya ce a'udhu billah, shine falyata'awwaz billahi min sharriha wa min sharri shaytan wal yatfil salasa. Ka nemi tsarin Allah, ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ka yi tofi sau uku ta hagunka, wala yuhaddis biha ahadan, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, kada ka ba ma kowa labari. Hadisin yana sahihu Sunan Ibn Majah, Yana Sahihu Sunan Abi Dawud hadisi na 517, a Sahihu Sunan Ibn Majah hadisi na 3154. Ba a son ka ba da labari mara kyau ga kowa, amma idan labari mai kyau ne sai ka faɗa, amma ga masoyi. Me yasa aka ce ga masoyi? Saboda albishir ne daga Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce laysa yabqa ba'di min an-nubuwwati illa ar-ru'ya salihah. A bayan na tafi babu abin da ya saura na samun labari daga wajen Allah sai ta hanyar mafarki na ƙwarai. Idan dai manzon Allah ya tafi, to hanyar samun labari daga Allah ta yanke. Wannan hanya ta yanke sai ta mafarki na ƙwarai kawai. Saboda haka mutumin ƙwarai yakan yi mafarki mai kyau ko a masa mafarki. Mutum a yi mafarki mai kyau game da shi, ko kuma shi da kansa ma a yi mafarki mai kyau. Amma idan mutum ya yi mafarki mara kyau, to ba shi da kyau ya karantar. Manzon Allah ya ce wala yuhaddis biha ahadan fa innaha lan tudurruhu. Kada ya ba mu kowa labari saboda mafarkin ba zai cutar da shi ba. Kaga nan muke gane kuskure. Akwai da yawa mutanen da ke yin mafarki mara kyau sai su kama aikata wasu abubuwa, wai suna ganin mafarkin zai cutar da su. La, manzon Allah ya ce kar ka gaya ma kowa, ba zai cutar da kai ba. Abinda ake so da kai shine kai a'udhu billahi minash shaitanir rajim, kai tofi ta hagunka sau uku. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce na huɗu, wali yaqum yusalli. Wannan yana Sahihu Sunan Ibn Majah. Mutum ya tashi yayi nafila raka'a biyu idan ma ya damu game da wannan mafarki da yayi. Ka tashi kai nafila raka'a biyu sai ka koma ka kwanta, shikenan ba abin da zai faru, inji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace wala yatahawwal an janbihi alladhi kana alaihi. Wannan hadisin yana Sahihu Muslim. Idan ka sake kwanciya fa, to sai ka canza kwanciya. In da kana tsagin dama ne, ka koma tsagin hagu. Idan kana tsagin hagu ne, ka dawo tsagin dama. Shine wal yatahawwal an janbihi, mutum ya juya daga wancan gefen wanda yake kwance, wanda ya wannan mummunan mafarki a kai. Mun ce ilimin da hadisin ya kunsa yana da yawa. To malam yana min ishara da cewa lokaci yayi. Allah maɗaukaki ya sa albarka cikin abin da muka faɗa. Allah tabaraka wa ta'ala ya gafarta mana kuskure. Allah maɗaukaki ya sa mu iya aiki da sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Allah tabaraka wa ta'ala ya ƙara ƙaunar addini a tsakaninmu. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu ci ribar ayyukanmu a ranar kiyama. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Jazakumullahu khairan, malam, Allah ya saka da Allah subhanahu wa ta'ala ya kankare mana zunuban, kuma Allah ya ɗaukaka darajojin. Kuma malam, ku da kuka yi wannan bayani, Allah ya saka muku da alheri. Mu da muka saurara, Allah ya sa wannan bayani ya samu gurin zama a cikin zukatan mu. Ɗan uwa, Allah muna son a natsu, yanzu ne malam ya kare addu'a ma ban yi ba. Na Allah, ƴan uwa a zamna a natsu don Allah, a natsu ƴan uwa. Malam, kuma wannan taron, wannan muhadarorin da aka yi tun jiya zuwa yau, akwai ƙungiyoyi na addinin musulunci wanda su ne suka shugabanci wannan program. Muna fatan malam a sa su a cikin addu'a. Daga cikin ƙungiyoyin akwai ƙungiya ta Kitabu wa Sunna, wanda ƙungiya ce mutane sun santa, shugaban yana haji amma duk sauran shugabannin ƙungiyar suna a nan. Akwai ƙungiyar Ihya Sunna, wadda babbar ƙungiya ce, shugabanta ma Malam Sidi yana a nan zaune a tare da mu. Sannan akwai ƙungiya ta Ahli Sunna wal Jama'a, wadda shugabanninta suna haji amma duk waɗanda suke nan manyan suna a nan zaune tare da mu. Sannan akwai ƙungiya ta Hayatul Islam, wanda shugabanta Muhammad Hussein yana a nan tare da mu. Akwai ƙungiya ta Anasi, wanda shi ma shugabanta yana a nan. Sannan akwai ƙungiya ta Afsi, wanda shugabanta Yusuf Umar shi ma yana nan zaune tare da mu. Akwai ƙungiya ta IMN, wadda ta ɗalibai, Dr. Abdulrahman Adam yana nan tare da mu. Sannan akwai ƙungiya ta Lib Islamic Imagination Musulman, wanda shugabanta Likai yana nan tare da mu. Sannan akwai ƙungiya ta Club de Jeunes Musulman, ita ma shugabanta yana nan tare da mu. Ala wannan ƙungiyoyin duka ne suka haɗu, suka yi kwanaki, suka shirya wannan tarurruka.
Kuma shugabannin su suna a nan tare da mu.
Allahu akbar.
Muna barin addu'a don waɗannan shugabanni namu.
Insha Allah.
Insha Allah malam, akwai ɗan tambayoyi kaɗan wanda za mu gabatar, kuma dama malam wanda ya san malam ya san da cewa malam usulubin karatun shi idan ya yi karatu ya ƙare, to tambayar da za a yi mishi dole ne ta samu alaƙa da karatun da malam ya gabatar. Malam bai saba irin ya yi karatu ba a gabatar da tambaya wadda ba ta da alaƙa da karatun shi. Kuma abin da malam ya saba mu ma a nan insha Allah haka za mu. Amma malam, kafin mu gabatar da tambayoyinmu, akwai ƴan uwa da yawa waɗanda suka turo wasiƙoƙi suka ce da shi malam Abdulrazak Yahya Haifan da shi Malam Ahmad Tijani Yusuf duka suna bara addu'a zuwa gare.
Yusuf.
Kuma akwai ƴan uwa waɗanda musamman marasa lafiya ne suna barin ku yi musu addu'a. Daga cikinsu akwai wani ɗan uwa wanda du'a da'i mutane sun san shi, Malam Hamisu Musa, wanda a yau yana kwance a asibiti, ina ganin shi ma sai da aka yi masa wankin jini.
Sahur insha Allah.
Aka yi shi wankin jini, suna ba da addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi lafiya. Malam, tambaya ta wanda ina ganin ne kacal wanda take da alaƙa da maudu'in da kuka karanta.
Alhamdulillah.
Shi ne wani yana cewa malam ka ce a cikin lakcarka idan mutum ya yi sallah kafin ya sallame, to ai ya kamata mutum ya yi addu'a domin in ya sallame ya yi a cikin sallah. Malam, wace addu'a ce, ya ake karanta ta?
Ha, ita ce addu'ar da muka karanta yanzu ko? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da nau'ukan addu'o'i da yawa waɗanda ake bayan kafin a cikin sallah. Mafi girman su wato shine neman tsarin Allah subhanahu wata'ala daga sharrin Dajjal, fitinar jahannam, fitinar rayuwa da mutuwa da kuma azaban kabari. Wanda shine mafi muhimmanci. Amma akwai addu'o'i da yawa idan dai muna karanta littattafai da suke karantar da sifar sallar Annabi sallallahu alaihi wasallam, za mu tarar da addu'o'in da manzon Allah yake kafin a yi sallama. Illa dai wannan darasi ya zo mana da addu'a guda ɗaya, kuma ita ce addu'ar da Allah ya karantar da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ka riƙa cewa Allahumma inni as'aluka fi'lal khairati wa tarkal munkarati wa hubbal masakin wa an taghfira li wa tarhamani wa idza aradta bi ibadika fitna as'aluka an taqbidani ilayka minha ghayra maftun. Wannan ita ce addu'ar da Allah ya karanta da Annabi sa sallallahu alaihi wasallam, kuma ake son mutum yayi ta kafin ma ya sallama a wata riwaya ke. Domin ita addu'a kafin a yi sallama ta fi muhimmanci, babu shakka, domin a lokacin baka gama ganawa da Allah subhanahu wataala, domin farkon sallah kabbara ne, ƙarshen ta kuma sallama ne. Addu'ar da ta fi muhimmanci ita ce wacce ka yi ta a lokacin da kake cikin ibada. Don haka yasa yana da kyau mu riƙi waɗannan addu'o'i muna yin su kamar yadda manzon Allah ya karanta. Idan aka aje komai a mahallinsa, to za a ga natija mai kyau. Sau da yawa mukan canza ma abubuwa gurbi saboda nuna gwaninta, kuma babu gwaninta illa ka bi abin da manzon Allah ya zo da shi, kuma a tsarin da manzon Allah ya karanta. Amma idan ka ce za ka yi gwaninta, sai Allah ya barka da aikinka. Shi ne sai a daɗe ana addu'an ba a ga sakamako ba. Allah ka samu iya riko da sunna a tsarin da manzon Allah ya karanta da mu. Insha Allah.
Allah ya karɓa. Insha Allah kai kuma mana yi mana addu'a, muna sanar da mutane cewa gobe da dare insha Allah malamai za su yi da su ta ƙarshe, kuma za a yi ta ne a daidai goshe. Gobe idan Allah ya kai mu da dare bayan isha'i za a yi lacca ta ƙarshe a cikin daidai goshe. Ana gayyatar musulmi gaba ɗaya, maza da mata su halarta a can daidai goshe. Malam, kuma akwai ƴan uwa waɗanda suke ma'aikatan nan gurin da shugaban su da ma'aikatan su ma sun taimaka mana ƙwarai a cikin ayyukan da muke yi. Malam, muna gudun su ma a sa su a cikin addu'a.
Allah ya amsa.
Akwai ɗan uwa da su Malam Muhammadu wanda ke ɗan kifi sun taimaka mana ƙwarai malam a cikin wannan tsari, muna barin a yi musu addu'a. Da ɗan uwa manyan baƙi da suka zo sun shi zuwa yau, akwai likitoci tare da mu, akwai ministoci tare da mu, akwai manyan manyan mutane da suka halarta, kuma muna bara a musu addu'a. Sannan kuma muna buƙatar ƙasarmu da ƙasashen musulmi gaba ɗaya ana sa su a cikin addu'a insha Allah.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد.
مجيد. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متعنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك.